Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro, barka da wannan lokaci da sake kasance a cikin shirin na Mumbarin Malamai, shirin da kan ba malami dama domin tattauna a ba da gudunmawa da tafi da al'amuran na addinin musulunci. Sai da yar makuta mu da kawai da aka saba nake jagoranta shirin, wanda ya tafi Laraba bisa al'ada mukan kasance tare da Malam Ali Dan Abba, da malam kan ba da gudunmawa a daidai wannan gaba. Kan kallawo muna masu sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mai sauraro, ka kare mana haƙuri, kamar yadda muka faɗa, sai mun idar da sallah muke shigowa muke ɗora muku wannan shiri. To, kamar yadda aka sani, batu ne da akan ƙalubale da ya shafi harkar auratayya da muka ɗauko tun daga tushe. Kawai da muke kan gaba, mana ya ɗauko mana wasu abubuwa guda uku. Ya ɗauko shafin farko, lokaci ya cin mana a wancan mako wajen faɗaɗa abu domin mu ƙara hawa kan turba ta gari. Da haka aka ramar kallon zan mai da kai ga masu sauraro domin kalla waɗannan abubuwa guda uku a kuma mana bayanin dalla-dalla a kansu. Idan hali ya yi, kamar yadda muka saba, za mu ba da dama a kira akan 090241161. Haka aka ramar kallon ma dawo ga kai ga masu sauraro.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. To, alhamdulillah, idan ba a manta ba, kamar yadda kuma Malam Sayyidi ka ambata wancan mako, bayan karkarewa da muka yi dangane da abin da ya shafi batun maganar shi neman auren kansa da yadda ake bi a je a neme shi, wanda yake kusan dai wannan gabar ita kanta wato taɓa alli ne ko kuma ratsi. To amma dama Allah sa nan ɗin za mu faɗa kan maudu'in mu, su ne waɗannan abubuwa guda uku masu rumfa da na huɗu guda ɗaya. Waɗanne ne wanda su ne wanda kusan in ka ga gidan aure babu rikici, to su aka dasa, su aka yi amfani da su, su aka shirya tun farko. Waɗanne ne na farko? To shi mun kammala da shi, shi ne wa ka je ka auro, ita wa ta yadda ta aura.
Wato wacce za a ɗauko ɗin ma sai an san wace ce.
Kaga dole a santa. Shi ya sa muka yi amfani da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Kyanta zai sa aure ta, arzikinta yana iya sa aure ta, ta zama kicin ya zuba dan kuɗinta a hannu. Ana iya auren ta saboda nasabarta, gidansu yar manyan mutane ce, saboda haka kuma ana iya auren ta dan addininta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki addinin, saboda duk waɗancan guduwa suke.
Gaskiya addini yana nan.
Idan Yawwa, in nasaba ce ana iya cewa yar tsohon gwamna ce.
Gaskiya ne.
To idan wannan karamcin ka ne ba, to za ka iya rasa shi yanzu daga baya. Idan maganar kyau ne, da can fatar ta kal take mana, idan kai kafar ta kamar alasa, amma yanzu kuma kai in ta miki kafar ma wata ko da wuce za ka yi ce tankwara kafar ki, saboda abin ya sauya. To haka idan kuɗi ne, da yawa an waye gari sai dai a ce da Eh, tsohon mai arziki, tsohuwar dukiya ce.
Gaskiya.
To amma yanzu kuma gashi babu abun. To shi kuma namiji, Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk wanda ya zo muku neman aure, to ku lura da abubuwa guda biyu. In kun ki wannan, to za ku zauna lafiya. Idan ku ki wannan, za ku haifar da kanku fitina. Shine idan ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu dinna, duk wanda ya zo kun yarda da ɗabi'arsa, mutumin arziki ne, gari ma ana ta ba da labari mutumin kirki, ba wai kirkinsa dan saboda ya zo ne yanzu yake ta ba da kyauta, ya ba wannan ya ba wannan, wataƙila wani ma zai zo ya kora. To kuma haka gaba ta biyu, addini. Addininsa ba zai ɓoye ba, ƙoƙarinsa da halartar salloli tukun sallah tana hana alfasha wa munkar, tana hana alfasha, ta hana munanan ayyuka, duk tana wannan. To wannan ne zai sa saboda haka shi kenan kaga sai a ɗauka a bashi. In kuka ƙi yin wannan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To lalle ku shirya ganin wata fitina, takun fitnatun fil ardi, a bayan ƙasa za ku ga fitina, za ku ga kuma barna wata take mai girman gaske za ta zuwa. To Yanzu ya je ya auro mutuniyar arziki ce, kaga yanzu ya dasa abu na farko kenan. Ita ma ta yarda ta aura, yanzu ta tabbatar da cewa mutumin arziki ne, ba cin mutunci, ba wulakanci, ba tozarci, ba rashin albarka. To sai gaba ta biyu. Gaba ta biyu nan shine hukukun zauja, hukukun zaujiya. Wannan hukukun zaujiya haƙƙi na zamantakewar shi, akwai haƙƙoƙin da aka ɗora masa nata, dole sai ya kula da su. Ita ma akwai haƙƙinsa da aka ɗora mata, dole sai ta kula da su. To idan ban zalunce ka ba, baka zalunce ni ba, shin za a zauna lafiya ko ba za a zauna lafiya ba? Kaga za a zauna garin kenan. To Ubangiji kaga duk yayi wannan domin zaman lafiyar mu. Kaga idan ka kalli makoci, aka ba makoci da makoci kowa aka ba shi haƙƙinsa, iyaye da 'ya'ya kowa sai aka ba shi nasa haƙƙin. Hatta Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da yake bantar da nasa haƙƙin, ka kiyaye haƙƙinsa, to shi kuma akwai naka a kansa, shi da shi ma Ubangiji zai kiyaye maka wannan haƙƙin. Kaga shi ka kaɗe tashi, shi kuma ya ce duk wanda ya kaɗe tashi ba zai masa azaba ba. To haka tsakanin miji da mata, kowanne an fitar da haƙƙinsa, namiji ya san nasa haƙƙin, mace ta sani. To amma da yawa yanzu kaga mushkilar mu ita ce za a zo a auren, amma da za ka tsare shi ka tambaye shi yanzu kai menene haƙƙoƙin da yake kanka nata, bai san su ba. To kaga shi yasa wannan soyayya ta wai shekara 8 kwana 8 rabuwa, to kaga sai ta tabbata. Saboda me? Zai kalli abubuwan kan wahala, amma bai san cewar ibada yake ba, kuma addini ne ya dora masa wannan abubuwan, ba wai iyayen ne suka dora mar dole ba, ko ita matar da zai aure ce ta dora masa dole yi. Kuma abin da ake mantawa, ko da dabba ce yanzu ka je ka kamo ta ka zo ka tsare ta, kai ka san tana da wasu haƙƙoƙin da ya kamata ka kula mata da su. To amma sai mutum ya manta da wannan. Dan haka balle dan adam wanda Allah ya ce wala kad karramna bani adam, Allah ya girmama dan adam ya martaba shi. To waɗannan haƙƙoƙin yanzu wani sai ga wanda za mu fara taɓa shi ne, sai mu kalli haƙƙin ita mace akan miji, tunda shi ke zuwa ya je ya lallabo ta, ba sai gan shi wata ce tana so, shi gani ce yana so, shi ya tura ko kuma shi ya je da kanshi, to zai nema.
Wato haƙoƙinta da suka rataya a wuya.
Yawwa, haƙoƙin wanda idan ya kiyaye su, ita da alkhairi a gidansa, ba za ta ci amanarsa ba, mawuyacin abu ne. Kuma zai bi wato irin alherin da zai dinga sauka a cikin gidan nan saboda wannan haƙƙin da ya kiyaye. To wannan haƙƙi akwai su kashi biyu. Misali, akwai haƙƙoƙi waɗanda yake maliya ne, wanda dukiya ce take shigowa, kamar sadaki, kamar ciyarwa. To kaga wannan yana da alaka da dukiya. Akwai haƙƙin da yake ma'anawiya, wanda ghairu maliya kenan, wanda ba dukiya bace, kamar adalci, kamar da kyautatawa a zamantakewa, kamar ɗibin mu'amala, wato daddaɗar mu'amala wadda za a yi ta. Wannan duk suna buƙatar, ba su da buƙatar naira ɗaya daga ciki. Wancan wanda yake da buƙatar dukiya, kaga shi ne na farko wannan sadaki, ya tabbatar duk abin da zai yi to tabbata ya bata sadakinta, ya bata sadakinta. Da yawa yanzu ana zuwa sai a zo a yi auren, amma za ka ga cewa a tunda ya halatta, shari'a ta halatta mana laqadan au ajala, take a saki kuɗi, ko a'a ba komai daga ba za a bayar. Da yawa za ka ji tana kukan ta hayayyafa, an ce za a kawo amma ba a bayar ba. Wata ma har auren ma ya kai ga zai mutu amma bai biya sadaki ba, ana bin sadaki. To malam, abin da yake kanka na wajibi da kaje ka nemi aure, yanzu aka zo za kulla aure, kamar yadda liman yake tambaya ina sadaki, to ba da sadakin ka huta. In kuma har an yi shi ne ajala sai wani lokaci, to kai ƙoƙari bashi ne. Kuma mafi kyawun abin da ya kamata a dinga yi, limaman irin wannan ya ce zai biya, to sai ai magana yaushe za ka biya.
A lokaci.
Yawwa, ai dama shi dokar bashi a shari'ar Allah kenan, a rubuta, ya zama na akwai takarda yanzu an zana kuma an sa masa ajali, insha Allah nan da wata ɗaya ko nan da wata 2. Amma in ba haka ba, yanzu zo fake da kayan miya sun yi tsada, sinadari ya yi tsada, menene ya tashi, saboda haka ba zai iya bayarwa ba. To ka kuma wannan ba daidai ba ne. To da haka a saka masa wannan, saboda wannan sadakin kamar yadda muka sani, Allah tabaraka wa ta'ala ne yake faɗin wa atun nisa sadaqatihinna nihla, ce lalle mata ku ba su sadakin su cikin jin daɗin rai, ku danka musu kayan su, ba a gutsira, haƙƙin su ne su su kaɗai, ba haƙƙin kowa ba ne.
Wani wanda yake da haƙƙi akan wannan sadakin, sai idan ita ce, kamar da Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kulu hani'an mari'a. Idan suka dan ɗauki ɗan wani abu ungo, to wannan karɓi lafiya lau, hankalinka kwance, Allah ya ce ku ci, ba ku da wata matsala akan wannan. To gaba ta biyu ita ce annafaka, wato ciyarwa. Ciyarwa tana kan namiji. Yanzu al'amuran sun sauya, ƙalubalen gidan aure shi ne namiji kaɗa rigar sai tafiyarsa, yana kallon ‘ya'yansa ba abin da ya dame shi. Ya za ka bar mace ka ce ta ci da kanta, ta yi awo? Ko a wancan satin sai da na sami irin wannan koken. Wallahi ta tambayar ma da take min shi ne, yanzu malam ina da 'ya'ya shida, gane kaina, kuma ta ce tana ɗauke da cikin na bakwai a yanzu. Sai ta ce da ni kamar nawa ne nake ganin zai ishe su na ce ba ne. Sai na ce a shi ce ba ne ai ya danganta Yawwa, ai yanzu ba zan yanke miki ba, ban san irin nau'in abincin da kuke ci a gidan ku ba.
da yadda mutum.
Sai ta ce malam dai a kiyasta mu misali yanzu a ce dai ga dai dan wani abu. To haka sai na ce to shikenan, ya ba ku 4,000 mana.
A rana kenan.
Yawa, a rana, tunda za su sai ruwa, za su yi ce ba ne, to ka auna ka gani. Sai na ce to ba ku 4,000 mana misali.
Wani rana guda ko kuma
A rana ɗaya za su yi Yawwa, rana dare.
da safe? Da dare.
Yawwa.
Yawwa.
To sai na dan wannan kiyasin haka, wannan kiyasin sai ta ce da ni har da awo ba, kaga kenan baya awo.
A wannan lissafin malam babu awo a dubu
Babu awo a wannan lissafin. Buɗe baki sai ta ce da ni to Allah ya nuna mata ita wannan ranar da ma za a ce ɗin gashi har awon 4,000 ta samu. To kaga wannan ya gwada kenan har awon babu. To kar ka manta shinkafar nan 1,000 ce da ɗoriya.
Gaskiya.
Ko? To yanzu dan Allah tana cewa ina ma ta samu 4,000, yanzu a cikin wannan 4,000 idan ka cire kuɗin shinkafar nan nawa ne ya rage?
Wata 2,000 da wani abu.
To sannan ruwan da za su saya yanzu su shida su bakwai, banda abin da take ɗauke da shi ɗin, yanzu ruwan nawa za su saya da zai musu amfani?
Wannan za magana dare.
Ta dare, ga omo ko ga sabulu, duka wannan yana daga ciki. To kowa zai menene ne ciyar wannan namiji a kansa take ba akan mace take ba. Wani shi kuma yana fakewa ne matarsa ma'aikaciya ce.
Kayya.
Matarsa tana ɗan kasuwanci, to kawai sai ya ce kawai ta san yadda za ta yi, in ba haka wallahi sai hana kasuwancin nan, in ba haka wallahi zai hana ta zuwa wajen aikin nan.
Kuma da shi ɗin ne, ba wai babu ba ne ba malam.
Yana da shi, yana da wadatar yi. Za ka samu wasu abin da kuɗin kyashi suke mata, don me za ta samu? Shi ya manta duk yadda zai yi za ta ba da gudunmawa ta cikin harkar nan, tare da cewa akwai waɗanda su ma kuma kankanin ne matan tana da sana'ar, amma ban naira ɗaya aka biyo shi fa sai ya cika.
Malam ma mai sauƙi ne inda za a lamunce shi ma, in dai zai biya ɗin ma. Da arziki.
Arziki ne.
In zai biya ɗin. Arziki ne.
Ballantana malam, wallahi akwai masu kishi da mutunci da ganin mutunci kuma wanda za ta zo kusan rabin albashinta ko rabin sana'arta duk yana tafiya akan hidimar gidan nan da ake yi.
Malam, alhamdulillah.
Shi kansa zai zo ya ji abincin ya daɗa daɗi, ya daɗa zaki, Ya ga irin kwalliyar da take yi, shi ya san cewar ba kuɗin Yawwa, to ai kaga duk wannan ana cutar juna, wannan babu laifi, amma dai haƙƙin na waye?
Wallahi malam. Ba shi ma. Namijin ne.
Shi namijin nan lallai ya tabbatar da wannan. To da kaga da ciyarwa da tabbatarwa da wurin zama, wannan duk ba haƙƙin mace ba ne, haƙƙin namiji ne. Kuma kaga duk dukiya ce za ta yi aiki, domin da kuɗi za a zai a sai abinci, da kuɗi za a sai mata tafar da za ta saka, da kuɗi za a ba ta wurin da za ta zauna, ko dai a sai gidan ko a karɓe shi haya. To duk wannan yanzu sai ka taranto, sai ya zamanto in ka kalle su yanzu ƙalubalen da ma'aurata suke fuskanta, yanzu shi ƙoƙari yake duba wace ce take da gidan kanta, wace ce take da
Wacce ba zai biya kuɗin haya ba, ba zai kuma yi wasu ɗawainiya
wace ba zai biya kuɗin haya ba, wace ce wadda mijinta ya dan mutu ya barta da dan wani abu zai lallaba ta, saboda haka yaran nan ƙanana ne, yanzu zo mata roman baka, za a je China, za a je ina ne, ina ma ina ma, saboda haka shi ya dora ta, ta dora shi a kai. Don haka shi kenan Alhaji ya mutu, Ya ta hawa mota alhaji, gidan alhaji, ɗakin alhaji, mata alhaji. To ka gani, saboda haka shi kenan, ita kuma daga nan ta manta da alhaji.
Kai,
Ka gani? Wallahi malam, ai shi yasa wasu alhazan da suna fatalwa malam da an gabiya, saboda Allah, ba dawowa zai ba ya ga me ake ciki, ka gani.
Wallahi. Wato malam, da kai wannan batu, wato magana gaskiya, wasu matan a jinjina musu a gode musu.
Haka ne.
Wasu za a jinjina musu a gode, amma su kuma suna da ƙoƙarin duk yadda namiji zai kai, idan kai abin nan sai ka goranta ne, saboda ko babu babu dole ya nemo ya baka. Idan ya fita babu ya dawo ya samu sai ya baka. To yi mana shi kuma ne da muka kalli irin wannan, ka san tausayawa to ita ce take ja cewar shi ma ba ne abin nan. Wani kuma tunzurawa ce, na yi an ci ban ba, ne ƙoƙari ma an ci ban ba, to shi kenan tun da ban ba bari ma halaka gaba ɗaya. Saboda me yasa na ce malam bari a halaka gaba ɗaya? Hakkin sa ne kuma bai sauke ba, kuma sai Allah ya tambaye shi. To amma tunzurar da aka yi ne yana iya bakin ƙoƙarin shi kullum kan kara ba a yi ba a yi ba ba a yi ne nake to a ina kake yi?
Wallahi malam, sai dai kai haƙuri da
Kuma musamman rayuwar nan malam, abin da magidanci ya saba ya yi shi a ₦1,000, yanzu ka zan misali, Allah 4,000 ba za ta yi ba.
Za ta yi wannan.
A da a ₦1,000 nan ni dai malam na sha a nan a kawo min ƙaramin buhun shinkafa 2,000 da ɗan wani abu. Ni nan ga ne haka 2,000 da wani ai ta yawa.
To yanzu kuma ka kusan kwano ɗaya ne da wannan kuɗin.
Yanzu za ka saka sai ka sa ₦10,000.
Ƙwarai kuwa.
₦10,000 sai kana buƙatar ƙaramin buhu. Ba babban buhu ba mana.
Eh, to.
Ƙaramin nake gaya ma.
To ai ƙaramin ma sai dai gida.
Ko ana tafiya maganin ₦26,000 da wani abu.
To ai Wannan yar gida kenan.
ya haure. To ai malam, ina ma za ka fa ina mu ina yar wajen bayan yankurin musu tamu da aka nan ba.
Amma To ka san shekaran jiya ni dai yadda na san na saye ta, na saya can baya 32.
Ta waje.
Yauwa, da na je shekaran jiya zan saya sai aka ce mun 38. Na ce to Allah ya sauwaƙe.
Ta tafi.
Wallahi malam, fice ne.
To amma da ai ba za ta ɗauko. Ai ba za ta ɗauko.
30 da wani abu malam.
Haba.
To kaga ta gidan sai na ce akwai da 28,000. Sai na ce to yanzu bambancin 10,000 malam.
Ba fa nan ba.
To saboda Allah ai da nisa.
Kuma da za ka kinkimi wannan ka je yar awon ka ce auna mun ta tuwo ta 10,000 na malam, an rage hanya ba.
Ana shan wahala dan wahala malam, shi yasa kullum muke gaya ma waɗanda duk abin ya shafa su Allah.
Malam. Wannan abin ni kuma abin da ke tsorata ni. Gashi kullum ana mana jan hankali, ana faɗakar da mu akan ilmantar da mu wajen kiyaye abin da za mu ɗauka mu kai wa iyalinmu ta hanyar halaka. To malam, ga iyali an tara, ga rayuwa ta lissafi ya canja, kowane magidanci ƙoƙari yake, in dai ba mai zuciyar muguntar banan ba, ƙoƙari yake ya zan samu in kai.
Kwarai kuwa.
Ga kuma waɗannan shari'a da ka'idoji da addinin mu na musulunci shin faɗa mana wanda ya zama mana wajibi akan iyalin.
Kwarai kuwa.
Ana ina mafita ana?
Ai karka damu, akwai mafita. Shi kamar yadda ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da misali ne da tsuntsu da yake wayar gari ba shi da ci ba shi da sha. Sai ya ce da a ce kuna dogara ga Allah hakikanin dogaro gare shi, sai ce da ya azurta ku kamar yadda yake azurta manzo, domin yana wayar gari ya gudu khimasan wa taruhu bitana, ya wayi gari babu komai a cikinsa, amma fa in ya je ya dawo, saboda haka Allah zai kosar da shi. To shi yasa kamar yadda waɗancan ayoyin na cikin suratul An'am da kuma suratul Isra sai suka warware matsalar. Idan batun maganar arzikinka da arzikin ɗanka ne, wani na wajen Allah, Allah zai baka. Shi yasa sai Bahaushe masu yawan kyan kai sai ce bakin da Allah ya tsaga sai ce ba zai hana shi abinci ba. Don haka duk matsin da za a yi a matsa mutane din a wahalar da su, Allah zai taimake mu da izinin Allah. Amma dai a sauƙaƙa, a tausaya, a lura da irin halin da ake ciki. Wannan shine abin da ya kamata, domin ne ita kanta hukuma ai akwai haƙƙi a kanta Na ta lura da gidajen da ake zaune ɗin ta wace fuska, ba kuɗin ce wanda za ta kawo musu ba, ba dole ta ɗauki aikin da za ta ba su ba. To amma hanyoyin da ake bi a samu ɗin, ta taimaka wajen sauƙaƙa su. Sai ka sai man fetur, sai ka zuba abin hawan ka, wataƙila ka tafi neman abincin da za ka je ka nema. To yanzu ya ta'azzara. Wataƙila can sai ka yi amfani da ɗan fetur ɗin da za ka zuba ko janareto ne ko menene a wajen sana'arka. To yanzu abin ya daɗa ta'azzara. Wanda za su zo su yi wasu abubuwa yanzu, idan photocopy kake misali naira 10 10, da ka ƙara mutane za su ce su ba su yadda ba, ko kuma daga nan sai ga an noke, wani ma ya kasa zuwa ya zo, sai ka zo ka wuni a haka. Kaga matsala ce. To an daɗa ta'azzara abin. To haka idan ka kalli maganar ko haraje-haraje sun yawaita, a'a, a sauƙaƙa, a duba a ga ta yadda jama'a za su yi daɗi. Idan maganar kayayyakin nan ne da ake oda, ko kuma hanyar nan ta samun dalar nan da ake ta kuka da ita, to a taimaki al'umma da ita, ita ma mana. Idan ana maganar cewar a ba a ba da ita ne kamar baya, to yanzu a duba hanyoyin da idan an bayar abun nan ko rijista ne a dinga yi mana, a ɗauki lambobin nan, mun san wa muka bawa. Idan ya je fitar da ita ta wata hanyar da bata dace ba, ko ya amfani wajen ba ɗan ta'adda, duk akwai hanyoyi da ita gwamnati za ta iya tsarin da za ta yi ta toshe irin waɗannan abubuwa, saboda ne a sauƙaƙa wa wannan al'umma ɗin. Amma idan aka ba aka tattare, aka toshe, aka ta'azzara abubuwan, to gidajen auren dole ka ga su dinga fuskantar matsala.
Kullum ba zaman lafiya.
To In ya fito yana fafutukarsa, musamman idan mai zuciyar neman ne da kuma sanya kula da iyalan nasa.
Kullum tashin hankali. Kuma yanzu bai samu ba.
Ya je bai samu ba. Sannan ita kuma kamar yadda ke faɗa, yanzu ta samu, ta bayar, kuma ta yi gori. Kaga ba ji daɗi ba.
Wani ma musamman ne iri na ne ma malamin kin ga wani gobe ba na zan ce ba na abin da aka samu amfani. To malam, ne amfani abin da za ka ba wa mutum? Kuma abin nan kai ka amfani, me kai ka amfana? Ƙarshen ci shi abin da ma kai a gidan nan.
A daman ka lissafa ai naka kaɗan ne.
To sai ka gani ƙarshen da ba ka mora ba, ita ɗin ce dai da 'ya'yanta, kuma in ka zo za ka biya.
A ƙwarai da gaske.
To kuma malam, an gwaba ma magana. Kuma ga zafar na fita ban dawo ba, ga zafar rashin kunya da rai.
Ya zama wajibi wannan mata su kiyaye, tare da cewa za mu zo ɓangaren da su ma haƙƙin miji a kansu. To kaga sai mu da nan wajen. To yanzu idan za mu karasa a wannan da nafaka da bin kiswa da sakana, waɗannan ababai guda uku, ciyarwa, tufatarwa, wurin zama, lalle nauyinka ne a kanka suke. Domin haka Allah ya faɗa wa alal mauludi, sai ya ce lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Shi fa uban 'ya'ya, uban wanda ake shayar masa da 'ya'yansa, to lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, ya ba su ci, ya ba su tufafi, yana kansa.
Da lafiya.
Duka ai da mafatin lafiya yanzu matarka nauyin yana kanka, za a sai mata magani, nauyin yana kanka. Saboda haka duk wannan naka ne. To kuma haka faɗin Allah ɗin, ta ina ne wai shi namiji ya zama shi ne sama da mace ne? Saboda faɗin Allah, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Ai su mazaje su ne tsayayyu akan mataye, saboda ba dan koyarwa bima faddala Allah, saboda abin da Allah ya fifita su da shi. Ta ina bima faddala wannan, bima faddala Allah, sai ce ba'dhum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Abinda Allah ya fifita sashi akan sashi da kuma abin nan da suke cirewa na daga dukiyarsu. To dukiyar ka za a ci, matar ka dukiyar ka za ta ci. Dole ka ɗauka ka bata lokacin saya mata atamfa, in yayi siyo mata atamfa. Amma ba daidai ba ne, saboda haka da yawa suna shiga wahala. Saboda me? Saboda tana yawo da ƙazantacciyar atamfa. Kai kanka ai ba burgewa ka bace.
Gaskiya.
Ko ta shiga cikin dangi, ko ta shiga cikin al'ummar da za ta je ana taron biki ko gidan suna, saboda haka a gan matarka a cikin mata, wallahi ba daidai ba ne. Saboda haka ku saki dalolin da suke aljihunan ku da kake taskancewa. In ma baka ba su ba, wallahi za ka zo ka mutu, ƙarshe dai kuɗin dai nasu ne.
Nasu ne su yi abin da suke
Kuma murna za su yi yanzu ka tafi.
Malam, nawa aka yi sai ka taba ce ya yari ta mara.
To ka
Ko kuma ka ji wani ma wani ɗan kirari za ka ji ana da in yau kai ka ji ana alakar giwa.
Subhanallah.
Subhanallah.
A nama ke da.
Harka ta lalace.
To Allah sauwaka. To kaga haka hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa tambaya game da haƙƙin mace, yace an tuqimuha, yace ka ciyar da ita zaɓa ɗinta, in ka ci gabata, wa an taksuha zakta saita, ka tabbatar da ita, kai ma kai tufafi. Saboda haka a kula, ba ci aka yi duk rigar da kai ta wasu kai mata ba, a'a, ma'ana A dinga kulawa da ita wajen ciyarwa ɗin nan, a dinga ƙoƙari, ba in ka zo ka ci gyaɗa a hanya ita ma sai ka sai mata gyaɗa ka kai mata ba. A'a, a dai ba ta dai ce kananta saboda kuma a dinga kula da kaga yar kazan nan da naman nan yau jifa jifa. Eh, saboda ai kaga malamin Qayyim yayi magana kan kazan nan, ita kazan nan an tana gyara ƙwaƙwalwa.
Wallahi.
Eh, maimakon ka bar ta duk ta haukace a gida, ka zo kana ce mata mahaukaciya da sauransu, to maka ta samu hankali. Amin, amin. To gaba ta uku kuma, to shine ifafu zo da bijima, ƙoƙarin da zaka kare ta da saduwar aure. Kaga wannan wata bai Allah ta bugo mana waya wancan satin, ka san ta mana tambaya akan ga wata ambata, to mun dan shafi kan abin kaɗan.
Ta yi magana a kai gaskiya ne.
To amma ga darasin ya zo yanzu yau kai tsaye, ba daidai ba ne. Daga cikin hikimar da aure yake ciki shine wannan kare farjin, domin mai kada a je a yi zina. Kar ka janyo matarka abin da za su ta shiga wani tashin hankali da ka jefa ta cikin wani yanayi wajen ta dinga neman ta biya kanta buƙata, ko kuma har ya zama na cewar an tana iya ɗauko na gardi da za ta kawo maka cikin gida, ko kuma ita ta ɗauki kanta saboda haka ta je ta kai kanta wajen abin nan. Duk ƙoƙarin da za ka yi kaga kana da ƙarfi, kana da isa matuƙa wajen gamsar da iyalinka, to kai wannan shari'a ce, shari'a ce. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya gaya mana fa za ta harna, idan suka yi tsarki, kaga sun tsarkaka, haihuwa ta yi, yanzu ta gama al'adarta. A'a, al'ada ce ta wata wata, to yanzu ta gama, ta yi tsarki, ta yi wanka, to sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to ga abin da za ku yi, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya umarni ɗin nan. Kaga kenan saduwa ce. To amma dan me zaka bata babu saduwar? Kaga ba daidai ba ne. Sannan sai Ubangiji yake gaya mana nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, matan nan naku fa gonakin ku ne, ku zaki magonakin ku ta inda duk kuka ga dama. Saboda haka wannan wurin da Allah ya ajiye shi, to saboda haka a dinga biya mata buƙata da shi. To kuskure ne babba wallahi sai da ake yin watsi, musamman wanda zai ce ya yi tafiya, shi fatauci yake, shi yana Lagos, shi yana Abuja, shi ya yi tafiya ƙasar waje, ɗauki matar ka ku tafi da ita.
Tunda da ya kila ba wani abin nan take ba.
Ne ne kaga amma yanzu ya ajiye ta shekara 1, shekara 2, kuma yana can yana kuri da an masa magana ya zuwa ne ka bar mace haka nan, me ban bata ba, duk nauyinta na sauke mata.
To.
A'a, wallahi bai sauke ba.
Ba nan ba ne ba. Ba nan ba ne.
Ka gani ko? To kaga wannan ma kuskure ne.
Ai malam, yadda zan tafiya. Zan yi tafiya. Matuƙar ina da yadda zan yi. Na yi talabarin ba iyali na. A dole cikin ce to ni ƙuri'a za yadda ake yanzu a duk wannan maka za a ce to za a baza takarda, wanda ya ɗauka ya ɗauki kujerar maka.
Madalla. To ko shi kenan, tun da ka
Ka san mutum da ba ɗaya gare ba.
to ai shi
Yau ba za mu ce to wasu ta ɗauka eh.
ƙuri'a, ko kuma kaga yanzu in an tafi da wannan, to tafiya ta gaba, to kaga sai wannan, kaga ka ƙara kenan.
Ba.
Wannan duk yayi daidai, wannan shari'a ta yarda da shi. To kaga ita ba ta shiga wata damuwa ba, kai kanka fa ka tafi da ita, wallahi ka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
Wallahi wallahi malam.
Kana jin motsi kusa da kai ai yafi a ce baka jin motsi kusa da kai. Amma yanzu ka tafi babu ita, ya sunanka? Sunanka ɗaya da shi ma wancan dai gwauron ne dai. Ba damar ka tashi kai kirari, to mara shi shi ma zai tashi kirari wace wani mace da
Ka ga daga nan ba in ba Allah ya kiyaye sai a tafi wani layin ɓannar.
to Allah sauwaƙe.
Amin mana.
To gashi da ɗan saura cikin haƙƙoƙin, kuma na ga lokacin yana ja.
Eh, mu ɗan ƙara kaɗan kafin a waya.
To mu ɗan ƙara, to babu laifi. To yawwa, to ita kanta saduwar nan ba, wallahi malam, kaga ladan sadaka ake samu a kanta. Kamar yadda idan mutum ya je ya nemi na haramun, Allah zai rubuta masa zunubi.
Zai samu alhaki.
To haka duk wannan abu inda ka kyautata niyyarka wajen saduwa da iyalin nan, ba faɗuwa kai ba, kai alheri ma ka samu. Kaga kuma alherin ai ya zame maka hawan hawa, domin me? Kaga buƙatar ka kai ma za ta biya, ita kanta ta samu tata, sannan ga shuka yaro da za a yi ga yaron nan, idan ka samu wani dan salih ira ulad, ka samu ɗan na gari ya zo ya dinga maka addu'a, ka tarbiyyantar da shi, duka kaga me ya kawo wannan tushensa? Wannan ƙoƙarin wato kiyayewarta. To sannan sai kushin ma'ashara, wannan kyautatuwar zamantakewa tare da ita. Allah ne faɗa wa ashiruhun bil ma'ruf, idan za ku zauna da su, ku zauna da su da mutunci da alkhairi, ta yanda ba zai zamanto babu cuta babu cutarwa. Ka tausaya mata, ka yi haƙuri da ita, kuma ka dinga kyautata mata zato. Wannan yana daga cikin husnul mu'ashara. To sannan wanda yake ma za mu kwana a kansa, Shine al'adlu bayna nisa, mutum ya dinga yin adalci tsakanin mata. Kana da mace fiye da ɗaya, to kada ya zama da cewar ka karkata kan ɗaya. Walan tastati'u, Allah ya ce, an ta'dilu bayna nisa walau harastum, amma wala tamilu kullal mayl fatadharuha kal mu'allaqa. Idan kuka ce sai kun daidaita tsakanin matan ku, wannan ba za ku iya ba, inji Allah. Amma kar ka kuskura ka karkata ga ɗayar har ma kowa yana ganewa, a ai in ba wancan ita ce ba, ai ba za a yi ba. Wannan kuskure ne. Eh, har ku bar wannan ɗayar kar mu'allaka kamar wata ratayayya. In gidanka yanzu ana ganewa ga bora ga mowa. A'a, wasu idan wannan su a tunaninsu ne ka fi jin magana wacce, ka fi jin magana, a'a.
Wannan su karata.
Madalla. Amma kai iya bakin ƙoƙarin ka da ya zama na cewar baka karkata kan wata ba, baka dinga yin wasu abubuwan da ba su kyautu ba. In tafiya ce ka ce zo mu tafi, idan wata dukiya ce ka ce sai hannunta, komai gashi nan dai abubuwa dai babu tsari babu kintsi, to wannan bai kamata ba. Don haka mu sa adalci a tsakanin iyalanmu. To duba da yanayi na lokacin ya ga kuma an fara Taɓa ka.
An fara kiran waya ba. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa. Shirin Mumbarin Malamai kake saurara kai tsaye daga nan sashen shirye-shirye na wannan gida mai albarka, wanda yau kamar yadda aka saba muna tare da Malam Ali Dan Abba, kuma malam yana mana batu kalubalen rayuwa akan abin da ya shafi harkar auratayya, wanda an je mataki mataki mataki, kuma kun ji inda aka dira. An yi batu akan haƙoƙin da ya rataya akan miji akan iyalinsa, haka ita ma. Bari mu zuwa muka fara samu akan 09024414961. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan ina ga baya jin mu. Ga wanda ya riske mu a daidai wannan gaba, zai taɓa mu akan 09024414961, 09024414961. Bari mu jira muka samu a daidai. Assalamu alaikum. Lambobin
Na'urar ke.
Lambobin na lokacin in ta shigo to sai ta yanke, to amma na san suna tare da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yau fa yau lamarin kuma yau lamarin sai addu'a. Assalamu alaikum. Na'am. Kana tare da mu? Assalamu alaikum.
Shi ba za su wuce masa.
Gaskiya dai yau Yau network ɗin ba da ni abin samu abin.
Matsala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ka da aiki, barkan da safiya.
To barka da wannan lokaci.
Masha Allah, Allah ma malam barka da zuwa.
To masha Allah, malam yana tare da kai.
Masha Allah, magajin shago ne akan layi.
To madalla malam Magaji.
To malami, na samu wannan matsalar a baya gaskiya ta kai tafiya kamar iyalin ka gida. Kuma mata suna shiga gaskiya wani hali. To ni tambayar ne ke zama wani. Kamar abu yanzu alhamdulillah na riga wuce wannan gurin dan har na gama ginin gida, alhamdulillah rayuwa ta yi alhamdulillah. Na ware da dawo da kasuwanci na gida dalilin matsala. A lokacin da na shiga matsala sosai makamanci irin wannan abu. Amma na kan ce masu dinga tashi da jirgin na ta da addu'a da sauran abubuwa ne. To alhamdulillah buƙatar ta biya, na dawo gida zama. Tambayar da ke zama malam, kamar wanda adadin kwanaki ko watanni a musulunci wanda idan ka wuce wannan adadin ka riga hakkin matarka game da irin wannan haƙƙi. Fatan zai tashi lafiya, maza ne shago na ma malam fata kai.
To, kamar yadda wancan makon mun dan yi magana akan wannan.
Ba.
Na san ita halitta ta kowa tana bambanta. Wani yana da ƙarfin sha'awa, wani kuma yana da ɗan sauƙi-sauƙin sha'awa. To amma dai duk inda shari'a ta riga ta gare, kamar yadda ya tabbata sai da na Umar a lokacin halifancinsa, irin wannan da ya faru, saboda haka ya aika ya tambayi ƙasa Hafsa domin sanin wani daidai gwargwadon lokaci ne. To wata 4 ita shari'a ta yi magana. To kuma duba da kaga ko da idda da ake yi wannan, ba idda ba kai, afwan, ta kaba. To kaga wata 4 da kwana 10. Yawwa.
Wannan bari mu je wata 4 da kwana 10. To bari mu je wannan kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wannan barka da rana.
To barka da wannan lokaci.
To da kare da gabatarwa ko iya suna ta na ga barka gurin sabon garin Doka, ina samun ka daga nan garin Bichi.
To masha Allah.
To ni wannan jan hankalin da zan yi ga mata saboda wannan gaɓar da ka kawo ta ƙarshe. Za a ga wasu matan gaskiya su da kansu da su da kansu za a ga ba su da wani bai na tambayar mazaje wasu abubuwa da sauran. Sai namiji ya dawo daga wajen noma. Ina ya dawo ransa a baki. Zai maimakon ta kwantar masa da hankali lokacin za ta bijiro masa da wasu haka. Wannan gaskiya yakan yi tasiri wajen rage wannan jiran da kafin lokaci na ƙarshe. Rufin da zan yi ga mata, kana duk abubuwan da za su yi, wannan gwamnati tana da tsari wanda da safe ya kamata ta riƙa yi wa mijinta irin wannan abubuwa. In tana da wani bukatu da sauransu kafin ya fita, ta tashi ta gaishe da shi, lokacin ya kamata ta riƙa bijiro masa da wasu abubuwa. Amma da mutum ya dawo ko ransa a ɓace ko wani abu ba, maimakon mace ba ta da yaro.
Wato ina gada ya yi haƙuri tunda yanzu batu muke akan haƙƙin mace akan mijinta.
Haƙƙoƙin ma ba.
To za mu faɗo kanta ita ma.
Za a faɗo wannan.
Eh, kai haƙuri, na san kila taɓa ka aka yi.
Malam, wato wannan bayanin da kai wata 4
Da kwana 10 kaga shi ne na ainihin wato ta kaba.
Na'am.
To kaga shari'a ta lura kenan iya haƙurin da za ta yi ba zai wuce wannan ba. Don haka maganar ita ce ta maganar wata 4, duk wanda ya tafiya to kar ya bari ya tsallake wannan watanni guda 4, ya ƙoƙari ya dawo gidansa. Yawwa.
Mu ji wannan ƙarar samu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To masha Allah, na'am.
Ina so don Allah malam ya jan hankali da musamman su maza da za ka ga wani lokacin wasu mazan su da zarar buƙatar su ta auratayya ta biya ba su damu da su matan ko su buƙatar su ta biya ba.
To mun ji.
To kaji.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yanzu ke ta faruwa, wanda ka san ya afkar da masu auren ma cikin istimna'i ɗin nan.
Gaskiya.
Sai ka ga mace da aurenta amma kuma an barta gashi tana da mijin amma kusa kamar ba ta da mijin. Shi ya kasa gane menene matsalarsa. Wani kamar yadda muka faɗa a wancan makon ya biya rama da kansa lokacin yana gora ta kansa, saboda haka ya yi ta wannan abin ƙarshe wannan ya janyo masa raunin wato jijiyoyin da suke tare da shi. Don haka kawai lokaci ɗaya shi kansa abin ne masa ciwo ba waya masa ciwo ba, saboda babu wanda zai zo akan wannan biyan buƙatar dandanan a ce yanzu minti 1 minti 2 saboda haka shi kenan ya kammala, ba dan yana so ba shi ba. To amma shi ya cutar da kansa, kuma ya kamata a ce tun tale tale ya yi ƙoƙarin bin hanyoyin da zai samu waɗannan magunguna. In hali ya yi a hankali tun da muna tafiya, in Allah yadda akwai shawarwari da idan lokaci ya yi za mu ba da su saboda yadda za a dinga samu irin wannan ɗin. Amma dai lalle kamar yadda shi kansa yake da buƙatar shi ya samu biyan buƙata, ita ma tana buƙatar ta samu biyan buƙatar ta, kuma dole ya lura da wannan haƙƙin nata kada ya wasa da shi.
To, mai sauraro ya mana afuwa, lokacin da aka ɗiba shirin ya riga ya ƙare, sai kuma Allah ya kai mu rana ita yau za mu tashi da haƙoƙin miji kenan ko akan matarsa.
Na yawwa ƙwarai da gaske.
Tun da yanzu mun yi taɓin alli akan haka.
Yawwa, alhamdulillah.
Kafin nan za mu ɗan yi ɗauraya da abin da muka sauka a kai kafin kuma mu shiga wancan.
Insha Allah.
Sauraro, saboda yanayin lokaci a mana afuwa, sai rana ita yau Allah ya sa da na ku ji ma tare da Malam Ali Dan Abba domin ɗora daga inda aka tsaya. Kuma muna godiya ga masu kiran waya da turo saƙonni da suka turo suka ba da gudunmawa domin amfanin al'ummar musulmi. Muna fatan Allah Ubangiji ba zumunci. Ko sai da yar muku ta maki, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.